A yau insha Allahu bidiyon mu zai muku bayanin ta yadda namiji zai fahimci idan mace ba ta son sa. Dan uwa, a duk lokacin da ka fahimci mace ba ta son ka, abu mafi sauƙi a gare ka shine ka danna wa kanka www.getout.com.
Idan budurwa ba ta son ka, ba za ta iya kiranka a waya da kuɗinta ba, sai dai ta maka flashing. Don haka, iya mutuncin da za ta iya maka kenan, ta yi maka flashing, amma ba za ta taɓa iya kiranka a waya ba. Idan budurwa ba ta son ka, za ta yi ta maka ƙorafi akan ƙananun buƙatunta. Idan budurwa ba ta son ka, za ta yi maka wasa da dariya da murmushi ne kawai a lokacin da za ka ba ta kuɗi ko kuma a lokacin da take son ta karɓi kuɗi. Idan budurwa ba ta son ka, to ba za ta taɓa yi maka maganan aurenku da ita ba, ko maganan yadda tsarin aurenku take so ya kasance ba. Idan budurwa ba ta son ka, to ba za ta taɓa raka ka wani waje ba. Kuɗin da ita za ta karɓa daga wajenka kawai ta fi so. In budurwa ba ta son ka, ba za ta rinƙa baka shawara akan rayuwarka ba, sannan ba za ta nemi ka ba ta shawara akan rayuwarta ba. In budurwa ba ta son ka, to ba za ta taɓa gaya maka gaskiya akan labarin kanta ba, sai dai ta yi maka ƙarairayi. In budurwa ba ta son ka, to ba za ta taɓa yarda a ce ka karɓi wayarta ka gani ba, saboda akwai lambobin samarukan ta a ciki. In budurwa ba ta son ka, to wallahi za ka ga ba ta damu da fushinka ba ko farin cikinka ba, ita dai kawai kanta ta sani. Don haka ka yi hattara, my brother.